Hajiya, akwai mutane waɗanda suka sha wahala a wannan mulki, matasa da tsofaffi, musamman ma mata, suna cewa gwanda America ta shigo a bisa wannan wahalar da suke sha. Wani kira za ki wa waɗannan mutane?
Ai ba su san wahala ba sai America ta shigo. Saboda a yanzu zan lissafa maka ƙasashe fiye da 40 da America ta shiga. Na ƙarshe-ƙarshen nan shine nake faɗa maka maganar Sudan. Wato, ai yaƙi ake a kashe kowa da kowa, a ƙona ko ina da ina. Bama-bamai za a dinka saki, kam ai ba kun ga abin da ke faruwa a Palestine ba? To, Palestine an faɗa muku cewa ba Kiristoci? Akwai Kiristoci 'yan Palestine Larabawa, amma su da kansu an yi musu fata-fata, bama-bamai kawai za a dinka sakawa kan mai uwa da wabi. Saboda haka waɗanda suke tunanin ba su jin daɗin gwamnati, ni ma ba jin daɗinta nake ba. Amma maganar shine gwandan mun Tinubu da Trump. Dalili shine mutane mu 'yan Najeriya fiye da miliyan 200 za mu iya maganin Tinubu, za mu iya korarsa. Kuri'arka in ka tsaya ka jajirce za ka iya fidda Tinubu. Amma ba ka da yanda za a yi ka fitar da America in ta shigo. Za ta yi ta kashe mutane ne. Zan baka misali da Afghanistan. Afghanistan, Turawan Rasha su suka shiga suka dinga musu mulkin kama karya a Afghanistan saboda gas ɗin da ke cikin Afghanistan. America ta je ita ta ƙirƙiro Taliban, kamar yadda yanzu suke mana. Su suka ƙirƙiro su Boko Haram, su ISWAP, su waye, duk Boko Haram, duk waɗannan su suka ƙirƙiro. To yanzu idan America ta shigo, za ta ɗauki irin su Turji ne ta ce su ne shugabannin ƙasa. Wannan na nan yana yaƙar wannan, wannan na nan yana yaƙar wannan, su suna ɗiban ma'adanai. Magana da nake ƙoƙari in faɗa maka shine hauka ne da jahilci. Hauka ne kwata-kwata da jahilci ka ce gwanda America. America ba ta son ka, ba ta san ka ba. Mutumin da zai bar ƙasarsa ya shigo ya ɗauke ka a matsayin bawa, ya kashe na kashewa, ya jefa wasu a cikin teku, shi ne zai ji tausayinka? Mutumin da shi babu ruwansa da addininka da waye duk, ko su Kiristocin, ina faɗa musu cewa bomb bai san Kiristan ba, bai san Musulmi ba, bai san talaka ba, bai san attajiri ba. Su ma waɗannan azzaluman sanatoci, azzaluman gwamnoni, duk sai kun zama kuku. In ma ba a kashe ku ba, in ma ba a kashe ku ba, sai kun zama bayi. Kuma kuɗaɗen da kuka sata, kuka kai irin su America, kuka sai Turai, kamar yanda ai kun ga abubuwan da suke faruwa da su Diezani. Mutum ne zai saci kuɗi, ya je ya sai gidaje, ya wane ne, ya hana al'ummarsa, ya hana al'ummarsa hakkinsu. To duk sai kun yi asarar waɗannan dukiyar da kuka fita da ita waje. Ta cikin ma sai kun san yadda za ku yi, sai kun yi gudun ranku. To saboda haka ba alheri ba ne. Ni ba abin da za ka yi min ido na ya rufe. Saboda za mu iya maganin Tinubu, amma ba za mu iya maganin America ba. Saboda ma ba mu da kishin ƙasar da za mu yi maganinta. Ka fuskanci wato gundarin azzalumi irin America, sai kana da kishi, sai kana da tauhidi. Mutanen da sun ma kasa, sun rasa yadda za su yi da Boko Haram da su Turji, su ne za su fuskanci America. Ga su nan yanzu ba a Katsina da garuruwa da yawa, amma yarjejeniya ma suke yi da 'yan ta'addan ba, saboda tsananin lalacewa. Saboda sojojin naka ma, sojojinmu yawanci ta baya ake harbar su. Da na kalli clip ɗin yaron nan, general ɗin nan Musa da aka kashe, wato in ka kalli fuskarsa, ran nan ban iya bacci ba, saboda in ka kalli fuskarsa, wato kaman mamaki yake, ba tsoro ba. Yana ma, to tabbatar ƙila nasa ne ma ya kashe shi. Ana wata ƙaryar banza. Idan da soja da gaske ike, Ba yanda za a yi a dinka wa sojojinku irin wannan kisan gillan su zauna suna bacci. To amma maganar ita ce, waye commander in chief? Waye yake ba da command ɗin? Waye kafin a yi ta'addancin zai ce, don kafin a shiga makarantar yaran nan sai da aka ba da intelligence report cewa za a shigo. Waye ya janye sojojin? Haka aka yi lokacin Boko Haram, sai da aka janye sojoji aka shiga Chibok. Haka aka yi a Yobe, sai da aka janye sojoji aka shiga Buni Yadi. Haka aka yi kuma yanzu a wannan. To waye ne yake cewa a janye?
To Hajiya, mun gode.